Wanda suke fama da matsalan bacci, rashin bacci, za ka ga mutum wani zai ce ma lafiyan shi ƙalau, amma da zarar ya je ya kwanta kuma sai ya ga baya iya samun bacci, ko kuma in yayi baccin ma dandanan zai farka kuma ya kasa yin wani baccin. To ga wanda suke fama da matsala ta rashin bacci suna iya amfani da wannan haɗin. Ana samun madara ko a samu nono, sai a samu kamar rabin kofi. Aka samu nono kamar rabin kofi ko madara kamar rabin kofi, sai a sa zuma. Aka sa zuma aka gauraya, awa 1 kafin mutum ya kwanta bacci. Misali, mutum yana so ya kwanta ƙarfe 10, ya kwanta bacci, ya kwanta don ya yi bacci. Kamar ƙarfe 9 sai mutum ya haɗa wannan haɗin ya sha. To in Allah ya taimaka, in Allah ya so ya yarda, kafin awa 1 ta sake yi zai samu bacci, kuma in zai yi bacci zai yi bacci mai fa'ida sosai, zai yi bacci wadatacce, bacci wadatacce kuma bacci wanda zai ishe shi. Yawwa, to wannan dai shine. Kamar kuma a baya mun kawo yadda ake amfani da cinnamon, wanda ake ce mata ƙirfa ko kuma girfa, da yadda ake amfani da ita, yadda ake sarrafa ta domin magance matsaloli daban-daban, musamman matsalolin rashin bacci. Mun kawo yadda ake amfani da ita da madara. Aka samu ƙaramin cokali a madara aka gauraya da daddare kafin a kwanta sai a sha. Wannan yana taimakawa wajen mutum ya yi bacci kuma ya samu wadataccen bacci cikin sauƙi ba tare da ya sha wata wahala ba. To gashi yanda ake amfani da madara da zuma kaɗai, amma zuman ne ake so a tabbatar an samu mai kyau mai inganci wanda za a yi amfani da shi a samu waraka cikin sauƙi ba tare da an sha wata wahala ba. Idan kun ji daɗin wannan bidiyon, muna roƙo ku yi like, ku share domin wasu su amfana.